Akwai videos da na yi da yawa dangane da yadda ake amfani da TradingView, tun daga kan yadda zaka buɗe ta da yadda ake amfani da ita da wasu features da ta kunsa a kanta. So a yau zan yi bayani akan wasu tools, ko kuma zan dinga ɗaukar bayanai, zan dinga ɗaukar tools ɗaya bayan ɗaya wanda suke da matukar amfani da matukar muhimmanci a wajen trader ya yi amfani da su, domin in nuna muku yadda za ku dinga yin analysis akan wannan software ta TradingView. So ku biyo ni a wannan bidiyon domin mu ɗauki tool na rectangle, mu ga yadda ake amfani da shi da kuma ya traders suke bi wajen gane cewa ya dace a zana shi a wannan wajen ko kuma bai dace a zana shi a wannan wajen ba. So ku biyo ni mu gani. Ne za mu je mu ɗora coin, ma'ana coin ɗin da za mu yi drawing wannan rectangle ɗin a kan shi. So abin da za mu yi a nan, misali za mu zaɓi coin guda ɗaya. So idan muka ɗauka wannan, za mu juya screen ɗinmu. Abu na farko inda muke ɗauko wannan rectangle tool ɗin, wanda shine za mu yi magana akan wannan bidiyon, shine nan gurin. Nan gurin shine wajen da muke ɗauko wannan rectangle tool ɗin. Za mu kalla, gashi nan a wajen. Idan muka duba, za mu ga cewa wannan tool ɗin na rectangle yana nan gurin. Idan muka danna, za mu ɗauko shi. Za mu tafi can wajejen ƙarƙashin, ba ƙarƙashin trend line ba, mai scrolling to the downside, akwai Gann and Fibonacci. Baya wajen akwai patterns. Baya wajen patterns akwai forecast and measurement. So a ƙarƙashin wannan geometric shapes ɗin za mu ga rectangle nan. To a matsayin ka na wanda zaka fara zane da shi yanzu, zaka danne kan shi, zai nuno maka "add to favorite". Dina already yanzu wannan rectangle din yana kan favorite ɗina, shi yasa ya nuna min cewa sai dai yi removing. So in kai ka danna for the first time, zai nuna maka "add to favorite". To in ka danna shi favorite, zai kasance yana can sama. Instead of kullum in ka shigo sai ka ta scrolling ka je geometric shapes nan kafin ka ɗauko shi, a zai kasance a sama ne wajen da zaka dinga ganin shi. So abin da zaka yi na biyu shine ka seta time frame ɗinka kamar yadda muke gani. Misali zamu iya seta one day ko one week or whatever. So a nan gurin abin da zamu yi na farko shine zamu je zamu fara gyara chart. In mun gyara chart ɗin mu, sai mu je mu ɗauko wannan rectangle ɗin. Dama already yana kan favorite ɗin mu. In muka ɗauko, to yadda muke ɗora shi shine ba za mu zo daidai nan gurin. Misali yanzu target ɗin mu shine mu connecting wannan support ɗin, a wannan resistance ɗin da wannan resistance ɗin guda biyu. So ba za wai mu ɗauko daga nan ba, a za mu ɗan yi adjusting wannan line namu ne. Kuna gani yadda nake adjusting din shi, na dan ja shi baya haka ba tare da na fara zana shi ba. Na dan yi adjusting din shi direct, na san cewa psychologically ga abin inda nake so in zana. So sai in yi double click. Ina yin double click sai in ja. Ku gane, double click ne na ja. Ni double click na ja, sai in dan seta shi daidai daidai. Wani yanzu na fitar da resistance ina using wannan rectangle din. Idan na zo ta ƙasa ina so in fitar da support, shi ma zan danna wannan ƙasan, sai in ƙara ɗauko shi a wajen favorite ina, sai in zo ƙasa. Kun ga yanzu misali ina so in zana wannan support ɗin ne, wannan shi kadai, duk da akwai wasu a nan gurin minor ne, amma zan zana iya wannan da wancan ne, tunda wannan shi ya daga kasuwan tun daga nan ya kai ta har can, shi kuma wannan shi ya ɗau dawo da tun daga nan har sai da ta zo nan. So zan fitar da wayannan guda biyun kawai tunda purpose din na practice. So gashi a nan gurin yanzu misali abin da zan yi shine zan yi double click sai in ja. In ni double click na ja, zan ga gashi nan ya kawo min wannan rectangle din, sai in seta shi daidai da saman shi wancan. So kun ga a nan gurin yanzu na zana wannan support and resistance ina using rectangle. So wannan shine hanya mafi sauki da trader zai bi don zana wannan, yin amfani da wannan rectangle din. Hanya ta farko kenan, kuma hanya ce da muke bi wajen fitar da support and resistance using rectangle. Wani ma wani cewa nan gurin nake magana akai, zan iya ɗauko shi haka, sai in ɗauka daga nan misali, sai in ja haka, sai in ce to kun ga inda nake. Misali ina so in yi bayani akan wani abu, ko kuma in ce gashi gashi daidai nan gurin kasuwa consolidation take, ko kuma akwai wani abu da ya faru ko kaza kaza kaza, duka ina iya amfani da wannan abu. So wannan sune hanyoyi biyu da muke amfani da wannan rectangle din. So thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like.